Hudubar tana magana akan hannunka mai sanda, wato ga kowa da kowa, da talaka da malami da mai mulki da mai kuɗi da koma waye dai. Hudubar tana masa hannunka mai sanda saboda a gyara hali, a fuskanci Ubangiji. Mutuwa ba ta barin kowa, dan malami ko dan mai kuɗi ko dan mai sarauta ko dan talauci ko dan baka da imani ko kuma dan kana da imani, tana gamawa da kowa ne. Duk wanda ta zo lokacinsa kawai zai tafi. Gashi na ana kallo mutane suna ta tafiya. Ya isa wa'azi ga mutuwar wannan bawan Allah da aka ce ya yi karatu a ranar ba, amma kuma gashi Allah ya karɓi rayuwa. So hakan kuma kowa ma Allah zai yi masa in ya ga dama. Don haka muna fata da ire-irensa irin su Albani a nan Gombe da aka kashe, irin su shi Gero da sauran dai mamata duka. Muna fatan Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya saka kyawun ayyukansu a mizani. Kuma idan tamu ta zo, to Allah ka sa mu cika da imani da mutuwar shahada. Hannunka mai sanda ne akan hudubar kowa dai ya kalli yadda al'amura suke. Ga rayuwa ta zama da tsada, ga sabo kuma ƙara fantsamuwa yake a cikin al'umma. Mutuwar kuma Allah ba dainawa zai yi ba, hisabi kuma ba za a fasa ba, shiga wuta ko aljanna duk ba wanda za a fasa. Don haka hannunka mai sanda ka yi gyara a cikin harkar rayuwarka. Wannan shine abin da hudubar take nuna wa mutane. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya dasa bishiyar hikima a cikin zukatan magabata, sa'annan kuma suka sha daga 'ya'yan wannan itaciya wanda takardi ba sa iya kiyayewa duka gaba ɗaya. Muna gode ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala godiya mai yawa kuma tsarkakekkiya mai albarka, wanda muka sakankance a ciki cewa wannan godiyar ba ta iya kaiwa matuƙar godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ba za mu iya ba sai dai mu yi gwargwadon hali. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, shaidawar da ta zamanto za ta barrantar da wanda ya ƙudurce ta daga shirka da munafurci. Da muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya keta sararin samaniya cikin dare ya tafi mi'raji ya wuce Isra'i, ya keta rufin sammai guda bakwai sannan ya dawo da ibada. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da matansa da sahabbansa, waɗanda suka zamanto sun gaskata da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ƙauna da shauƙi da suke da shi gare shi. Tsira da aminci da sallamawa su tabbata ga waɗannan bayin Allah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon abin da wasiyar magabata ta bari akan takaddi. Babu shakka abubuwan da manzon Allah ya faɗi da abubuwan da sahabbai suka aikata sun wa'azantar da zukatan waɗannan bayin Allah, wanda ta aika saƙonni cikin zukata kuma gabbai suka bi suka yi aiki da irin abubuwan da manzon Allah ya koya musu sallallahu alaihi wasallam. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da kuma sahabbansa gabaki ɗaya, da dukkan waɗanda suka bi su ta hanyar kyautatawa. Bayan haka ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, domin tsoron Allah shine mafificin guzuri a ranar gamuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku nisanci fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku tuɓe aikin saɓo daga wuyayenku, daga zukatanku, da gaban jikinku, da harsunanku, ku jefar da su a bayan bayanku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokin Allah, ku faɗi magana waɗanda suke tabbatattu. Zan kyautata ayyuka a gare ku, zan gyara muku ayyukanku, kuma zan gafarta muku zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a kuma yayi wa manzon Allah da'a, to wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girman gaske. Ya ku bayin Allah muminai, wanda duk ya naɗa ma kansa ko yake son ya zama shugabanci cikin addini, Abu Darda'i yana umurtansa da ya haƙuri, ya ɗaura izarin haƙuri da kuma wulaƙanci daga wajen mutane da maganganu na banza da zage-zage da sauransu, ya kuma yafa mayafi irin na yaƙini, ya haƙuri.
Domin sakamakon haƙuri shine yarda da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sakamakon yaƙini shine yin ikhlasi da sallama mashi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu Darda'i yana faɗi yana cewa ƙololuwar imani shine yin haƙuri da hukuncin Allah, sannan yadda da kuma ƙaddarar Ubangiji da ya ƙaddara a kanka, ta samu ne ko ta rashi, ta mutuwa ne ko ta ya ne ko ta lafiya ne. Tsarkake Ubangiji shine yake nuna dogaronka da tawakkulinka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sallamawa ga Ubangijin talikai ita ce mafita. Wanda duk aka haramta masa, wato ayyukansa suka zamanto suna bin son zuciyarsa ne, wannan ya fada cikin kurakurai da ba zai iya fita ba. Don haka Abu Darda'i yake cewa idan mutum ya wayi gari da son zuciyarsa da aikinsa suke haɗuwa a gabansa idan gari ya waye, idan aikinka ya kasance mai bi ne ga son zuciyarka, to ka yi wuni wanda yake mummuna kuma baka ci riba ba, ka faɗi a wannan ranar. Idan kuma ayyukanka kyawawa suka zamanto, wato idan son zuciyarka ya zamanto mai biyayya ne ga ayyukanka kyawawa, babu shakka wuninka wannan ranar wuni ne na salihan bayi kuma ka cimma riba. Kowa ya auna kansa idan gari ya waye, mai yake yi akan aikinsa? Son zuciyarsa yake bi ko kuma Allah yake bi? Wanda duk ya waye gari son zuciyarsa ya zamanto ita yake bi da ayyukansa, babu shakka yayi wuni na asara. Da kuma duk ya zamanto a waye ya waye gari amma ga son zuciyarsa yana bin kyawawan ayyuka ne da abin da manzon Allah ya zo da shi, to babu shakka yayi wuni na nagartattun bayi kuma zai shiga cikin nagartattun bayi. Da yawa ana jarraba mutane da son zuciyarsu, sai Allah ya kawo abun son zuciya ya sa, sai kuma ya kawo nasa sai ya maka a baya. Sai dan adam ya zaɓi son zuciyarsa ya yi watsi da na Ubangiji, wannan ku akan duniya da sauran wasu al'amura. Babu shakka wasu an jarabce su da bin son zuciyarsu akan son bin Allah. Duk wanda ya bi son zuciyarsa ya watsar da son bin Allah, ya yi watsi da shi saboda son zuciyarsa, Ubangijinsa majibincin al'amarinsa zai ɗora gaba da shi. Kuma Abu Laila yana cewa Abu Darda'i ya rubuta takarda zuwa ga wani wanda ake kira Maslamata bin al-Mukhallad al-Ansari, Allah ya yi masa rahama. Sai Abu Darda'i yake cewa amincin Allah ya tabbata a kanka. Bayan haka, lalle bawa idan ya aikata aikin sabon Allah, to Allah yana kinsa da wannan aikin. Idan Allah ku ya ƙi shi akan wannan aikin, to zai sa mutane su ƙi wannan mutumi ɗin. Domin shi bayi, su bayi a wajen Allah ba su da wata alaƙa ta dangantaka da Ubangiji, innama kawai su bayi ne a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai abin da suka ƙaddamar daga kawunansu na daga nagartattun ayyuka su ne tsarinsu na zuwa wajen Ubangiji. Ya ku taron musulmai, lalle ku sani fa ita rai an halitta ta ne a ɗabi'arta ta son kuɗi. Ɗan adam an halitta ransa da son dukiya da tara dukiya. Shiryayye zaɓaɓɓe a gurin Allah shine wanda burinsa ya shagaltar da shi zuwa ga aikata aiki nagartattu waɗanda za su kyautata makomarsa. Shaƙiyi taɓaɓɓe shine wanda burinsa ya shagaltar da shi daga barin aikata ayyuka na ƙwarai, ya bi son zuciyarsa a wannan rayuwa. Hakika Abu Darda'i yana faɗa yana cewa ina neman tsari daga wajen Allah ya raba ka, ya raba ni da rabuwar zuciya, karkasuwar zuciya. Sai aka tambaye shi aka ce menene karkasuwar zuciya ya Aba Darda'i? Abu Darda'i sai ya amsa ya ce shine Allah ya sanya maka kowane abu ka taɓa kuɗi zai zama. Shine a buɗe maka fitinar rayuwar duniya kai ta samun kuɗi ta ko'ina. To wannan an raba maka zuciya, domin ba za ta barka ka bi Allah ba, kuma ba za ta raba ka da son wannan abun ba, wataƙila ma ta shagaltar da kai daga barin Allah. Ya ce yawan dukiyarka yana ɗaiɗaita al'amuranka wajen bin Allah, kuma sa'an nan yana wajabta maka karɓan hisabi a gurin Allah na abin da ka aikata, za ka tsaya a gaban Allah masanin gaibi. Ya ce ai dukiya ba wata aba ba ce illa abin da aka ci kuma aka sha, ita ce dukiya. Kuma sai abin da aka saka ko kuma aka hau, ya ce ita ce dukiya, kamar yadda Abu Darda'i yake faɗi. Abin da duk ka tara ka bar shi hisabi ne a kanka a ranar tashin alkiyama.
Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya tambaye ka irin yadda kai ka tara. Ya ci gaba da cewa ma'abota dukiya da suka tara ta da yawa suna ci, mu ma kuma muna ci, in ji Abu Darda. Ya ce suna sha, mu ma muna sha. Allah bai hana mu abin sha ba, kuma bai hana mu abinci ba. Ya ce kuma Allah bai hana mu mu saka, suna sakawa muna sakawa, kuma suna hawa abin hawa, mu ma muna hawa. Sannan suna da sauran kuɗinsu da ya rage, sun zura idanu suna kallon wannan kuɗin kada asara ta same shi. Ya ce mu ma muna taya su kallo tare da wannan kuɗin, su ma suna jira. Sai dai mu abin da Allah ya mana ba mu da hisabin wannan kuɗin, amma su suna da hisabin wannan kuɗin a gobe kiyama. Mu Allah ya barrantar da mu daga abin da suka tara, amma dai mun taya su zura idanu. Yawan dukiya ba zai amfane ka ba idan ka zamanto kai mutum ne kawai mai tara dukiyar kuma marowaci, baka iya aikin alheri da ita. Idan an tambaye ka abinci sai ka zamanto marowaci, kai ta surutu, ka zamanto mai hanawa, wai kada dukiyarka ta ƙare. Abu Darda yana cewa bone ya tabbata ga dukkan wani mutumin da zai yi ta tara kuɗi babu basira babu komai, ya rinka buɗe bakinsa yana kuka kamar mahaukaci a gari, yana cewa shi ma talauci ya dame shi, nan kuma ƙarya yake, kuma ya tara kuɗaɗe. Ya ce bane ya tabbata ga irin wannan mutumin wanda zai buɗe baki ya kukan ƙarya kamar mahaukaci, yana kallon abin da ke wajen mutane amma baya kallon abin da ke gurin Allah na rahamarsa ko kaɗan, bai da tausayi, bai rangwantawa mutane. Kai da ma zai samu dama saboda neman kuɗinsa, bai son gari ya waye, ya fi son ya haɗa duni da dare, ya zamanto ba yankewa, ko da yaushe kuɗi yake tarawa. Abu Darda ya ce kai tun mai irin wannan tunani da hisabin da zai ɗauka mai gwarin gaske, sannan kuma da azaba wacce take mai raɗaɗi da za ta same shi matuƙar bai yi hankali a cikin wannan dukiya ba ta hanyar bin Allah da ita. Ya ku taron bayin Allah, ya ce shin kowane ɗayan ku ko yana tunani da abin da iyayensa suka tafi da kakanninsa? Ai iyayensa sun mutu, ko mamarsa ko babansa ko wani danginsa ko kakanninsa. Shin wai kowane ɗayan ku yana tunani ga inda kakanninsa suka tafi, ko kuma inda iyayensa suka tafi, ko inda matar shi ta tafi, ko kuma ƴaƴansa? Shin yana tunani da wannan? Babu shakka mutuwa fa za ta halarce ka kuma za ta tsayar da kai a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Mai ka tanada a ranar da zaka koma gurin Allah? Babu sutura, babu mota, babu gida, babu mata, babu kowa da ka sani. Dukkan abinci an bar shi a wannan rayuwa. Rashid ibn Sa'ad, Allah ya masa rahama, yake cewa wani mutum ya zo zuwa ga Abu Darda'i, sai yake ce ma Abu Darda'i, kai mini wasiya. Sai Abu Darda'i ya ce masa, ka tuna Allah da yawa a cikin wadatarka, sai ya tuna ka a lokacin da tsanani ya zo ma. Yau kuma da yawa ba a tunawa, in dai ana samu to ba a tuna ma Allah, sai an yanke sabon ne mutum zai rinka cewa a yi mishi addu'a ko a taya shi da addu'a. Ya ce kuma ka ci gaba da yawan tuna mutuwa, domin kuma ka sa kanka cikin waɗanda za su mutu, ka rinka tunanin wannan. Idan ranka ta bijiro maka da wani abu na sha'awa akan komai na duniya, to ka tsaya ka yi tunani akan menene ƙarshen wannan abin da in ka bi son zuciya da duniyar ta fito maka da shi za ka halaka a kansa, menene makomarka gobe kiyama a kansa. Mafi girman abin da zai amfane ka a nan gaba da irin musifar da take fuskantar ka ta jira a zaman kabari da kuma karɓan hisabi a wurin Allah da kai ka bayan gari da za a ajiye, mafi girman abin da zai amfane ka shine ka bautata ma Allah kamar kana ganin sa. Yace na hore ka da kada ka zalunci kowa, domin duk wanda ka zalunta in ya ja Allah ya isa za ta kama ka, ko ba daɗe ko ba jima. Ka sani dukiya ‘yar kaɗan da za ta wadatar da kai ita ce tafi maka alheri da mafi dukiyar da za ta zo mafi yawa kuma ta shagaltar da kai daga barin Allah. Ka fa sani bin Allah baya lalacewa, kuma ka sani zunuban da kake aikatawa Allah baya manta shi, yana rubuta shi. Ka tuna cewa jujjuyawar ranaku da suke tafiya da kuma jujjuyawar watanni da suke zuwa suna wawucewa, wani gatari ne ko wani magirbi ne wanda ke tonar da wato rayuwarka yake binnewa a cikin wannan rayuwa, kuma yana rusa rayuwarka tana karewa har ranar da za a zo ya yi girbi na ƙarshe, sai ga kadan kwantacce kuma matacce. Babu abin da ya rage ma 'yan uwa sai jimami a wannan lokaci. Saboda haka Abu Darda'i yake cewa, ya ɗan adam, Taka ƙasa da ƙafafuwanka, ka taka ka yi tafiya yadda kake so, ko ta taƙama ko ta tafiya ta ibada. Nan gaba kaɗan ƙasar ce za ta dawo ƙabarinka. Ya kai ɗan adam, Abu Darda'i yake cewa ka tuna kai karanka ranar, wato su ne ranakun rayuwarka. Duk ranar da aka samu wani wuni ya wuce, dare ya yi, to shikenan wani sashinka ne ya tafi. Ya kai ɗan adam, ba za ka gushe ba kana cikin rusa rayuwarka matuƙar gari yana wayewa tun daga ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Wala Allah lokutanka suna ta tafiya kuma kwanakinka suna ƙarewa. Ka yi lura ƙwarai da gaske da waɗanda suka rasa jikunansu, rayukansu suka fita daga cikin jikinsu, aka sa su cikin likafani kuma aka binne su. Ka yawaita tafiya akan jana'izar su safiya da maraice, amma bai hana ka yi munanan ayyuka da kake aikatawa ba. Shurahbilu, Allah ya masa rahama, yake cewa lalle Abu Darda'i ya kasance, wato idan ya ga jana'iza yana cewa ku tafi, mu ma masu biyowa ne, ku raka ta. Yace wata rana mu za a raka. Wa'azi ne mai isarwa ƙwarai da gaske. Amma duk da haka mutane suna cikin rafkana, rafkanar da ta mamaye su, ba sa tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace mutuwa ta isa wa'azi. Wancan ya tafi, daga wancan kuma sai wancan. Abu Darda'i ya ce wata rana sai mu sai labari. Haka nan kuma wasu za su wanzu, su ma za su tafi bayan wanzuwarsu. Babu wani wanda za a masa jinkiri idan ajalinsa ya zo, dole sai ya tafi. Wanda duk ya ajiya ma zuciyarsa tuna mutuwa da makomarsa, to babu shakka babu wata duniya da za ta yaudare shi a wannan duniyar. Kuma babu wani abun da zai wanzu ya shagaltar da shi garin kaiwa mutane hasada akan wani abu da wani ya samu na alheri. Domin Allah ya rubuta komai kuma ya kasafta komai, kuma lokaci yake jira zai aiwatar, kamar yadda ajali yake jira in an zo za a aiwatar. Rabonka babu mai hana ka, arzikinka babu mai hana ka, mukaminka babu wanda zai hana ka. Menene na hasada ga wani? Tun mahaifiyarka bata haife ka ba, bata ma sani ba, aka rubuta komai a cikin cikinta, kana zaune a cikin cikin, ita ma kanta bata sani ba, ballantana kai. Menene na hasada ga wani mutum dan ya samu wata ni'ima? Idan ba sharrin shaidan ba da yake son ya raba ka da kyawawan ayyukanka, ya munana ka a gare a wajen Ubangiji, ya talautar da kai, ya mayar da kai marar arziki a gobe kiyama. Domin mai hasada, sallolinsa da azuminsa da hajjinsa da dukkan al'amura Allah ke kwashewa ya biya mutane da shi. Kuma wuta, wato hasada tana cinye ayyuka kamar yadda wuta ke cin itace. Abu Darda'i yake cewa duk wanda ya yawaita tuna mutuwa, to farin cikinsa zai yi kaɗan. Kaga mutum yana kururuwa, yana ihu, yana ɗaga kafa, yana bugawa, yana ruga ashar, yana faɗan maganganun da ya ga dama, bai tuna mutuwa. Da yana tuna mutuwa, ya san hisabin da kalmomin nan za su jawo masa, da ya ja bakinsa ya yi shiru. Kuma da hasadarsa ta yi kaɗan akan mutane. Allah ya ji kan wani mutum da ya lura, sannan ya tuna da wa'azin da magabata suke yi, sai ya tuba zuwa ga Allah, ya nemi gafara a wajen Allah daga irin abubuwan da yake aikata ma kansa na kurakurai. Abu Darda ya ci gaba da cewa ɗan adam yana son a bashi kuɗi cike da wannan duniya. Allah ya ƙi, ba zai bayar ba, sai abin da Allah ya rubuta zai baka. Ya ce kuma mutum yana cewa jagora ta dukiyata, ya manta cewa jagoransa ai tsoron Allah ne, wanda shine yafi komai a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma shine da abin da zai fa'idantu da shi. Ya ku bayan Allah mu'minai, muna da buƙata matuƙa akan wasiyar magabata waɗanda suka rigaye mu wannan duniya. Wasiyarsu ko kuma wasiyoyinsu da suke aikatawa, suke faɗa, waɗanda suke wato tarbiyyantar da rayuka, kuma suke tabbatar da zukata akan addini. Ba mu da abin da za mu faɗi a kansu sai dai mai musu addu'a, kamar yadda Alƙur'ani ke cewa waɗanda suka zo bayansu suna cewa ya Allah ka gafarta musu, ka gafarta mana, ka gafarta ma 'yan uwanmu waɗanda suka rigaye mu da imani. Kada ka sa a cikin zukatanmu wato gillu ga waɗannan da suka yi imani. Ya Ubangiji, kai mai rangwame ne kuma mai tausayi. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Allah kai tsira da aminci a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da kuma waɗanda suka bi su wato da kyautatawa har zuwa ranar sakamako.
Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka dirkakar da maƙiyanka ya Allah. Allah ka gafartawa muminai maza da suka mutu daga cikinmu da muminai mata da suka mutu daga cikinmu. Allah ka gafartawa musulmai maza da suka mutu daga cikinmu da kuma musulmai mata waɗanda suka mutu daga cikinmu. Allah ka yi gafara ga muminai maza da mata da musulmai maza da mata, rayayyu daga cikinsu ko matattunsu. Allah ka buwayar da musuluncin nan da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka kasance a gare mu mai taimakonmu da ƙarfafa mu wajen bautata maka ya Allah. Ya Allah, muna roƙo kada ka ba mu wani fajiri dama a kanmu ya Allah. Ubangiji, kada ka ba mu wani fajiri dama a kanmu ya Allah. Ubangiji ya Allah, kada ka ba mu wani fajiri dama a kanmu ya Allah. Allah ka gamsar da mu da abin da ka ba mu ko da ƙanƙani ne. Allah ka sauƙaƙa a kanmu dukkan wani tsanani da ya dame mu, ka kawo mana sauƙi a kansa ya Allah. Allah ka sanya a gare mu dukkan wani ƙunci na rayuwa, ka sanya mana mafita daga cikinsa. Allah, duk wata damuwa da takaici da kaskanci, ka ba mu mafita daga cikinsa ya Allah. Allah ka haɗa kalmomin musulmai guri ɗaya, ka haɗa tsakanin zukatansu ya Allah. Ka yi muwafaƙa ma waɗanda suke jagoranci a kansu ga abin da kai kake so ka yarda da shi ya Allah. Allah ka yi riko da ƙwaƙwalen waɗanda suke wato shugabanci a cikin wannan al'umma ta hanyar biyayya a gare ka da jin tsoron Allah. Allah ka sanya wannan garin namu ya zamanto gari ne amintacce, gurin amintuwa, wadatacce ya Allah, da sauran garuruwan musulmai. Allah ka so imani a gare mu ya Allah, ka ƙiye mana kafirci da aikin sabo akan zukatanmu ya Allah. Allah ka sanya mu daga cikin shiryayyunka ya Allah. Ubangiji ka haɗa tsakanin zukatanmu ya Allah. Ya Allah ka sanya mu cikin masu rabauta da aljannarka ya Allah gobe kiyama. Allah muna roƙonka ka saukar da aminci a bisa jihar Gombe a keɓance musamman da kuma Najeriya gaba ɗaya, Ubangijin talikai. Allah ka azurta mu da shahada a lokacin mutuwa. Ubangiji ka azurta mu da kyakkyawar cikawa ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ka biya buƙatun dukkan waɗanda suka nemi addu'a a wajenmu ya Ubangijin talikai. Ya Allah muna roƙonka ka haɗa mu akan gaskiya. Allah ka nesantar da ƙasarmu daga saɓani da kuma dukkan abin da zai zamanto abubuwa na tir, ya Allah ka tsare mu. Allah kai ne mai juyar da zukata, ka juyar da zukatanmu ka tabbatar da su akan addininka da kuma yi maka ɗa'a ya Ubangijin talikai. Allah muna roƙonka ka shiryar da matasanmu, kai riko da ƙwaƙwalensu zuwa ga abin da zai musu amfani duniya da lahira. Allah saukar da aminci da amintaswa a bisa jihar Gombe musamman da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah muna roƙonka ya Allah ka dawwamar da aminci akan Najeriya. Ka buwayar da wannan ƙasa ya Allah, ka ba ta aminci, ka dawo mata da kwarjininta da kuma abubuwa na albarka da ka cusa a cikinta, ka amfanar da mu su ya Allah. Allah muna roƙonka ka shuka a cikin wannan ƙasa ɗin futu dawwamamme ya Ubangijin talikai. Allah kada ka bar masu son tada hankali su tada hankalinmu ya Allah. Allah kiyaye ƙasarmu, ka kiyaye garinmu ya Allah daga wasan masu wasa, daga kaidin masu kaidi, da shishigin masu shishigi, da ta'addancin masu ta'addanci ya Ubangijin talikai. Allah jagororinmu kai musu muwafaka cikin al'amura, kai riko da kwakwalensu zuwa ga kai alheri da kuma gyara a cikin wannan ƙasa. Allah ka azurta su da abokai salihai nagartattu waɗanda za su taimake su akan adalci da alheri da gyara da kuma gaskiya a cikin garuruwa ya Allah. Ka tsare su da munanan abokai mashawarta da maza, wato mazauna mashawarta munana da wazirai waɗanda suke munana ya Ubangijin talikai. Allah ka yi musu muwafaka tare da mu zuwa ga abin da kai kake so ka yarda da shi ya Ubangijin talikai. Allah ka amsa waɗannan addu'o'i domin kai mai ji ne kuma masani ya Allah. Ka karɓi tuba a gare mu domin kai mai yawan karɓan tuba ne kuma mai tausayi ya Allah. Ubangiji ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya kuma ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.